Tutiya da cewa su arifai ne, saboda haka ba za su bi shari'a ba sai ya sallama ransa ga takobin shari'a, saboda manzon Allah ya nuna shine shari'u kuma shari'an nan gaskiya ce. Hallaji yana koyarwa sai ya ce ma fil jubbati illallah. Jama'a suka watse, suka ce abu ya ɓaci, malam ya ratse. Aka je aka kai ƙara kotu, aka ce Junaidu ya zama zindiki. Me yasa? Yana koyarwa ya ce ma fil jubbati illallah. Aka kawo Junaidu a kotu, aka ce ga abin da ake tuhumar ka da shi. Maimakon Hallaju, Hallaju, Hallaju ya yi kyau, ba ga ya yi kyau. Hallaju galaɗi ne, Hallaju ba Junaidu ba, Hallaju. Hallaju maimakon a cikin kotu ya yi bayanin cewa wannan magana ga abin da yake nufi, sai ya sake tisa mafil jubbati illallah. Shine daɗin wato ka tisa abu ka tisa shi da yawa, saboda in aka samu irin wannan tuntuɓan harshen kaga sai a samu tunatarwa. Allah ya saka da alheri malam. Yawa, saboda haka a ƙarshe sai alƙali ya ce al-iqraru aula min ash-shuhudi. Shikenan waɗanda suka kawo ƙara Hallaju ba ma buƙatar wani abu, mun kama Hallaju da laifin ya ce ma fil jubbati illallah illallah. Wannan a musulunci ridda ne, zindiƙanci ne, ba abin da ya cancanta sai a kashe wanda ya wannan abu. Aka mayar da Hallaju a kurkuku, aka ce ga lokacin da za a sare masa kai. Da aka ce a je a kamo shi, sai aka samu Hallaju 70, aka rasa wanda za a kama. Sufiyani Sauri yake cewa Hallaju ka sallama wa takobin shari'a, kai ka jawo wa kanka, domin kai suwul adabi ga halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka zo aka sare wa Hallaju kai, jininsa ya tsartuwa, ya rinka tsartuwa, ya rinka tsartuwa, sai da ya gama rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ai ba wai kafiri bane, a'a, su'ul adabi yayi, su'ul adabi yayi. Wanda zai ce baya sallah ko kuma ya ce shi ya gane ba sai an yi sallah ba, ta ina ya hau ba ta kan ɗariƙar ba? Amma hadirinsa ne da baya gittiya wa malaminsa. Inda za ka kawo wa malaminka shehin da ya ma tarbiya, akar makalla, to ni fa gaskiya, to ni ina ganin fa ashe sallar nan da ake ashe wahala kai ne, zai shiru ya ƙyale ka? To amma shi kenan kawai sai ka je da kai da shaidanin ka da zuciyarka, to ashe wato to na gane, ai na gane, aha, to haka ne, yau ashe duk wahala kai ake yi shine za a ban mu ta wahala muna sallah. To ai mun gane, ai shi kenan kuma ai ba sallah ba azumi. A to a yau duk mace ma ai mace ce. A kai matan wannan, matan wannan, kai amma wannan ai rashin ganewa ne. Shikenan duk mace mace ce. Sai wannan babu abin da yake kawo shi sai kawai kai ka zauna da kanka da abokananka ko da zuciyarka. Shehu Ibrahim ya ce la tahtaran tahaddus al-aqrani an julus indahu ya fani. Tila sai kana gwamatsa shehinka, kana arrala masa tunananka. Akar makalla ni fa ina jin kaza. Kaga in ka arrala sai a ce a a a, ai wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Yanzu na taɓa ba mu hikaya, wani mutum ne sai yana hira da mai gadin gidansu, sai ce wane ana cewa Allahu Akbar, shin kai ya ka fahimci abin nan? Sai ce eh wallahi ni ma ai ina ta tunane kan abin nan, ai ni ka san abin da nake tunawa, wani gabjejen mutum nake surantawa a raina, shine Allah. Ka ji fa, wani gabjejen mutum yake surantawa a ransa shine Allah. Saboda me? San an ce Allahu Akbar, wato Allah babba ne. To kaga ai wannan da ya samu bayani ba zai wannan ba. Ai akbaru aka ce, ba Allahu kabirun ba. Inda ce aka Allahu kabirun, to da sai ka sifanta wani gabjeje ka ce eh to Allah ai haka zai zama, amma akbaru aka ce. To kaga da ya bincike shi wannan sai ce to ba haka bane.
Ai Allahu akbar aka ce, ba Allahu kabirun ba. Akbar ko duk abin da zaka kiyasta, wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da zai zo maka, duk girman koma mene ne, Allah sabanin haka yake. To me ya ce ci wannan bawan Allah ba an rala abin da ke cikin zuciyarsa ba? To kai kayi azkarun tarbiyyati din kawai, maimakon ka arrala abin da ke zuciyarka kawai shikenan, baka arrala wa shehin ka ba shikenan, ko kuma shi ma shehin naka bai arrala wa shehinsa ba, kawai shi ma daga kansa zuwa kansa ne. Kai ma irin wannan yaye yayen da shaidan ya zo maka, sai kawai tafiya ta tafi. To saboda haka a gaskiya matasa suna da matsala a wannan zamanin. Matsalar matasa a wannan zamanin rashin son zama da manya, son zama da abokanansu. Ban sani ba, su manya ba su da daɗin zama, domin rashin daɗin zaman manya ba za ka yi ba daidai ba a gaban su ƙyale ka, su ƙi magana. Yawwa, idan kana gaban babba kai magana mara kyau, zai ce a'a kai me yasa kake faɗa haka? Idan kana gaban babba ko shiga kai wacce bata dace ba, sai yayi ma magana. Idan kana gaban babba, in kana da wani tunani a ranka kana bayyana wa mara kyau, zai gyara maka. To wannan shine abin da samari ba sa so. Kawai yana cikin abokanansa, duk abin da ya faɗa shikenan. Kai shege, ɗan iska, kai wani mutum banza ne kai, wallahi kai matsayaci, kana ina kaji. Kuma a haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a lailayo a shar a dura. Kuma a haka shine jin daɗin rayuwar. Haka za a yi ni, in ma kwana ake hira, haka za a kwana ana hira. To a gaban babba wannan za ta yi? To ai kaga a gaban babba, in dai ba za a zauna da babba ba, to a haka za a tashi. To man shabba ala shayin shabba alaihi, wanda ya tasa yayi kunciya kan abu, to zai yi furfura a kansa. Saboda haka ne za a ga mutum da furfurarsa da komai ya tsufa, sai ya cusa ashar. To ai haka yana saurayi, tun yana saurayi ya tashi da abu, bai zauna da manyansa ba. Wanda ya zauna da manyansa dole za su rinka kwakwafarsa. To wannan shine rashin daɗin zama da manya, kuma shine amfanin zama da manya. Za su rinka kwakwafarka, za su rinka nuna maka, za su rinka yi maka gargaɗi, za su rinka nuna maka ina aka dosa, ina aka fito, ina aka dosa, ina aka fito. Amma wanda baya da manya, baya zama da manyansa, bai san ina ya fito ba, balantana ina ya dosa, inda yake ma bai sani ba. To saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa lakin iza lazamtahu fil galibi, idan ka lizimci shehin ka a wajen da ya fi zama, ma'ana lokacin da ya bari na saduwa da jama'a, idan lazamtahu ka lizimce shi, to faqad tafuzu minhu bil matalibi, zaka dace da abin nema, wato in dai kana yin wannan. Amma idan baka zuwa kana samun sa wajen zaman sa, to shikenan kuma sai a yi ta tafiya ta wai doya da manja, ko kowa yana zaman kansa. Yawwa, saboda shi mai karatu da wanda yake mai karatu ma dai, tunda shi ma sirrin ai fanni ne na karatu, to idan ba a girmama shi ba, ba a nuna ana buƙatar abin da yake da shi ba, to sai a yi ta tafiya, tunda ba tsatsa zai ba. Yawwa, ba tsatsa zai ba. Yawwa, to sai kuma tafiya ta yi tafiya, sai a yi fargar jaji, sai a ce ai ga takardun kundi kenan, kundi a yi a kasa hassalar da komai. To ai kundi aka gada, kundi ko takardu ne, ana da rai ba a tsaya ba, wanda ya nema ya bayar. Kai so kake ka ci bilis, ka gama tambelanka da shashancinka, shikenan an mutu kuma ka kwashi sirri a gas. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah sai ka lizimci shehinka ko ka lizimci ubanka, kuma wannan wahalar ta kwakwafa ka sai in ka jure mata. Idan baka jure mata ba, to a tafi a haka, akwai ranar kin dillanci. Ba dai duniya ba ce, in dai aka haife ka to an gama mai wuyar. Ko ka tsaya ka bi layi, ka bi hanyar mutanen kirki, ko kuma ka gani a ƙwaryar shanka. Sai dai ba a haife ka ba. In an haife ka to an gama ma tsiyar. Gara ka bi ka'ida.
Idan baka bi ka'ida cikin girma da arziki ba, ka bi ka'ida mara girma da arziki. Wannan ce suna ta rayuwa, wannan ce suna ta rayuwa. Kullum yara abin da yake damun su kenan, su abin da suka fi alfahari da shi, ai dan wane ne, ai dan wane ne. To dan wane, na gaya muku, na gaya mana hikayar Shehu Naziru. Muna aikin gidan baki na Shehu Ibrahim. Ana ebo abin da ya sunansa, ana ebo siminti, kwaɓa siminti. Mun ana zuba mana a kwano muna kaiwa, ana sai ya ɗauko ya zo da kwano. Da kamalarsa da komai ya zo ya ce a bashi kwano, muka ce ai ba zai yiwu ba. Ce mu ne hadimai, mu za mu yi hidima, ku ba hadimai ba ne. Ya ce ai ko sai an zuba masa ya yi wannan aikin, muka ce ai ba zai yiwu ba. Ya ce kai bara in gaya muku, wannan tsohon da kuke gani duk wanda bai zama almajirinsa ba zai amfana da shi ba. Duk wanda bai zama almajirinsa ba zai amfana da shi ba. Wannan ce gaskiya. To shikenan kawai kai kana dan Shehu, a ce kai dan Shehu Ibrahim ne baka da karatu. To me za a yi da kai? Me za a yi da kai? Shehu Ibrahim da me aka saurare shi garin nan? Da me aka saurare shi a Makka? Da me aka saurare shi duk ƙasashen duniya daidai? To shikenan kai kawai shi in kai dan Shehu Ibrahim shikenan dan Shehu Ibrahim ne kawai a tsaya nan. Amma duk wani abin da Shehu Ibrahim yake da shi sai ka nema kana za ka hada da kai dan Shehu Ibrahim ne ya tasiri. Magamin sai ka nema, magani ne mai ci. Kai dan Shehu Ibrahim ne, eh, kana da magani mai ci, to amma ina mahaɗi? Ina mahaɗi? Ba mahaɗi, to shikenan ba magani. Wannan ce magana ta gaskiya. Amma kullum wato mu 'ya'yan malamai haka muke, ba ma wato faɗaka. Kullum ba ma amfani da lokacinmu. Sai kawai wannan akar makallan da ake mana sai mu rudu da ita, akar makallan to a da lafiya, ai su ne ayan malamin mu, ai malamin mu ne wannan. Na yadda mai ta'alimi da ya wannan abin ya kyauta, amma ba shi ne asali ba. Dan na san mai bin sawun wannan maganar tawa zai ce to ai mai ta'alimi akwai malamin da yana karantarwa, in ya ga dan malamin sa yana wasa da ya turo gare sai ya tashi tsaye. To wannan shine asali? Ai ba wannan ne asali ba. Wannan kuma shikenan ladabi kana wa janibin malamin ka ladabi, to kuma sai ka wulaƙanta janibin Allah. Domin saurarar jahili wato su'ul adabi ne ga hadara ta Allah. Mutum ya umarce ka da mummunan aiki, ka ce ai dan malami na ne, ai tunda ya ce ai yi za a yi. Kai ka san ina. To saboda haka wa qad tafuzu minhu bil adawa, za ka iya dacewa minhu daga shi shehin naka da kake yawan zama da shi. Ka san wani abun ban mamaki? Ai wannan magana da Shehu Ibrahim yake yi wallahi magana ce mai zurfi kuma mai ma'ana, kuma da take buƙatar duk muridi da saurayi ya fahimce ta. Ka san abin da yake faruwa a Kaulaha? Wallahi idan muka taru wani guri muna zaune, in muka hango sai dai Aliyu Sise, yadda ka san zaki, kafin minti ɗaya mun dare duk an bata. Ka ji fa wanda ake son aje a zauna da shi, eh to amma shi ne an go sai a dare. Ka san me yasa? Yayin ya gan mu tare, ko in ba aikin kirki muke ba zai samu aikin kirki. Domin kuma wannan hirar ita ake so, shikenan a yi ta, shikenan a ba da dariya, a yi waye, shikenan kuma a cinye lokaci. Duk ba abin da ake fama da shi kenan matasa. Saboda haka da an hango sai a dare. Amma Shehu shikenan, Shehu sai a zo, in ya zo sai a yi ta lububi ma, har ma sai an tura kana a iya wucewa. Amma sai dai Ali saboda shi zai ce kai ku tafi gona, ko kuma a tafi aje a tafi makaranta, ba za a yi wannan ba. Amma Shehu tun da an san ya tsufa, shikenan shi abin da yake ji yana ji da manya ne, to shikenan shi ai ba zai ce a tafi ai karatu ba, ba zai ce a tafi ai gona ba. To saboda haka wato matasa a gaskiya a canja tafiyar da ake tun dare bai yi ba, domin in dare ya yi to ina fitila? Babu. Tun da Sauran rana a gyara.
Allah ya gyara mana.
Ta amina, amma mu za mu gyara, Zakiru, za mu gyara, mu za mu gyara. Kowa ya san kansa. Duk wanda ya gyara ya sani, wanda duk ya bata ya sani. Lakin na sirrahum wa qad tafuzu minhu bil adawa. To zaka iya dacewa, kaga a ce ya ce faqad tafuzu minhu bil maqalibi, zaka dace da ababen nema idan kana yawan zama da babba, idan kana yawan zama da shehinka, za ka iya samun sirrurruka. Idan kana yawan zama da shehinka, za ka iya samun hikimomi, za ka iya samun basira da yawa, za ka san yadda ake rayuwa, za ka kauce wa haɗari mai yawa. Shine bil maƙalibi, da ababen nema. Domin shi zama da babba yana da wani sirri. Shehu Hassan, Allah ya ƙara masa rahama. Shehu Hassan, Allah ya ƙara masa rahama, ya wani abu ya faru haka, sai yake cewa da ni: man jalasa janasa, man jalasa janasa. Ma'ana wanda ya zauna da mutane to zai iya rikidewa ya zama su. Shine man jalasa janasa, wanda ya zama da mutane zai iya rikidewa ya zama su. To yanzu misali sahabbai, yanzu ina za a samu wanda ya ga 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 sahabi? Yawa Halima, babu. Ka gani? To saboda ka ga ashe man jalasa jalasa haka take. Wanda ya zama da mutane to zai iya rikidewa ya mai ya zama su. Saboda me? Akwai wani sirri na zama tare. Wannan abin da ya mai wuya zama da shehanan ba, to akwai sirri na zama tare. Idan kana zaune tare da su, to akwai sirri na adawa. Shine yake cewa qad tafuzu bil adawa, za ka samu sirri na adawa ya fi wancan ƙarfi. Yawwa, wannan ya fi wancan ƙarfi. Wancan almatsalibi magana ce ta sirri, almatsalibi magana ce ta shawarwari, almatsalibi magana ce ta hikimomi. To wannan ko qad tafuzu minhu bil adawa, za ka iya dacewa. Ita kad a wajen Larabawa suna kasa ta kaso huɗu. Kad akwai kad litta haƙiƙi, akwai kad litta kalili, akwai kad lit Halima wace ce? Litta kalili, litta kasiri, litta haƙiƙi. To mu ba wa Halifa. Me? Ai ba ka yi tambaya ba za ki. To a nan kace litta kalili, wannan kaddin litta kalili ce. Kad tafuzu minhu bil adawa, akan yi sa'a ka dace bil adawa da ita adawa. Ma'ana adawa shine nasuwar abu daga mai shi ya samu wanda bai da shi. Wa qad tafuzu bil adawa, nasuwar abu daga mai shi ya sadu da wanda bai da shi. To idan kana lizimta shehinka, to za ka iya samun wannan adawa ɗin. Ai ne mana tuni kwanaki nake cewa Shehu Ibrahim ya ce shi ba wai maganar ya tarbiyyanci muridinsa da halwa ba, a'a, zai iya tarbiyyantar muridinsa kamar yadda kunkuru yake tarbiyyar, yake ciyar da 'ya'yansa. Idan kunkuru ya haifi 'ya'yansa, in ya ci abinci sai ya zira musu ido, to sai abincin ya shige su. To sai su sun koshi. To Shehu Ibrahim zai iya tarbiyyar muridinsa ta wannan, kawai ya kura masa ido, to sirri yake kimsa masa. To Shehu Ibrahim zai iya wannan.
Ko kuma wanne ne ɗayan zakiro?
In ce da takalidi.
Yawwa, kai ɗan kumala, ɗan kumala, haka nake so, haka nake so. Ko kuma zai iya tarbiyyar 'ya'yansa kamar yadda agwagwa take ciyar da 'ya'yanta ƙanana. Kawai in ta lulluɓe su, ta suka ji ɗumin nan, sai abinci ya shige su. Ya kamata zakiru a rinka, kaga daɗin Alhaji Mai Talata kenan. Shi Alhaji Mai Talata riƙewa yake, amma zakiru ba kwa riƙewa. Bara gobe in ya zo zan gaya masa. To kaga wannan wato ba wani abu yake sawa ba sai lizimta. Shehu Ibrahim ya kaɗa wani muridinsa tasbi ya yi wusuli. Hal ake cewa da shi muridinsa ne, tasbi ya kaɗa masa. Shehu Ibrahim ya yi wanda ya fi wannan. Ran da Shehu Ibrahim ana maulidi na wansa ya nisa, ya ce duk wanda ya biyo ne zai zama ari. Kai duk mai son ya san Allah ya ɗaga hannunsa. Duk wanda ya ɗaga hannun ko da wasa a lokacin ya yi wusuli. Ko da wasa mutum ya ɗaga hannunsa. Saboda haka wannan da Shehu Ibrahim ya faɗa, wannan duk ya faɗa ne kawai wato ta'adduba, amma ya yi abin da ya fi wannan. Ya yi abin da ya fi na agwagwa, ya yi abin da ya fi na kunkuru. Saboda gashi ya ce duk wanda yake son ya ɗaga hannu ya san Allah ya ɗaga hannunsa, duk wanda ya ɗaga ya san Allah. Ya tashi ya ce duk wanda ya biyo ni ya san Allah, duk mai son ya san Allah ya biyo ni, duk wanda ya taso ya biyo shi ya yi usuli. To saboda haka wato su wato zama da shehanai yana da wahala, amma yana da amfani. Wahalarsa shine su ba za su ga abu mara kyau su yi shiru ba. Ita kuma zuciya ta ɗan adam gaba ɗaya fa, to amma samari su ne saboda ana ganin su ne ba san inda kansu ke ciwo ba, su aka fi ɗora wa laifin. Amma zama da babba bai da daɗi. Yawwa, domin ba za ka zauna da shi ba sai ka bar harkarka. Amfani ne ake samu wanda ba a gani. Amfani ne ake samu wanda ba a gani. Ai akwai magana da ake cewa zama a gaban malami sa'a ɗaya ya fi ibada ta shekaru da yawa. To zama gaban malami yana da daɗi? Ai bai da daɗi, saboda zama ne na ibada. Saboda haka da ma ka zauna to ai ni yanzu kaga wallahi da zan je in yi kaza, ai da kai bara dai tunda dai na dan taba bara in tashi. To amfani ne wanda ba a gani. Wata maganar idan ka ji ta sai ka shekara 50 kana amfana da ita. Maganar da ka tashi baka ji ta ba ka tafka asara, amma in ka haƙura ka ji ta sai ka shekara 50 kana amfani da ita. Kuma wata magana ba za ka iya samun ta a littafi ba. Ba baka da littafin, baka da littafin. Ko kuma in kana da littafin ma za ka iya karanta littafin da kake da su. To an karanto an zo kawai zaunawa za ka yi a faisa maka. Da ma sai shi ɗaya ce kai wallahi bara da in tashi. Eh makaranta kai ta ai yanzu wallahi ai hidimomi neman abinci, neman abinci wallahi. To shi yasa wato zama gaban manyan shehanai yake da wahala. Ba samari ba kawai, a'a hatta duk gaba ɗayan wato abu ne mai wahala, bayi da daɗi sai wanda ya ba kansa haƙuri. Amma zama ne mai amfani. To amma abin da ya sa amfanin dan ba a ganinsa.
Gaskiya ne.
To ai ba ko ba komai idan kana zaune da malami kai ma'azuri ne, wato kai ba jahili ba ne, ko ba haka ba? Dan manzo Allah cewa ka zama malam ko mai neman karatu ko mai sauraro. In kana zaune tare da malami yana da wani aiki in ba karatu ba? Za ka zauna gaban malami ya rinka yi maka hirar dan anace ko shago? Ko za ka zauna a gaban malami ya kawo maka hirar PDP ko ANPP? Ba aikinsa ba ne, bai san su ba. Duk abin da zai gaya zai faru cewa zai Allah ya ce annabi ya ce.
To ka tun da kana ji, kana ji, yau gobe gata, ko ba kai karatu ba sai ka zama malam. Shi yasa mu a nan Kano wato muka yi wa sauran jihohi zarra. Mutumin Kano kafin waɗannan fitintunin su shigo na wasa'ilul i'lam, kayan yada labarai, kafin wannan fitinar da Bature ya shigo mana da ita ta kera gidajen zamani, ka kera gida, ka samu masu gadi ka aje, ka samu karnuka ka aje. Wannan duka daga ba aka shigo mana da shi, da ba mu san shi ba. To kafin wannan fitinar ta shigo mana, to ɗan kasuwa idan ya koma gida, dama yana cin abincin dare makaranta zai tafi. Halifa, ko ba haka ba ne? Makaranta zai tafi tun yana ahalari, kawai sai ka tsince shi yana askari wata rana. Ma'aikacin gwamnati in ya koma gida, shi ma haka zai ɗaure littafansa ya bi malamai. Wanda yake shi ma ba zai sa littafin ba, ko da yake yana tare da malami, duk abin da ake faɗa yana ji. Saboda haka mutumin Kano da wahala ka ji ya buɗe baki ya yi maka magana ta jahilci, da wahala. Ko kuma ka yi mu'amala da mutumin Kano ya yi maka mu'amala ta wauta, sai dai idan ganin dama yi, amma ba wallahi ba dan bai sani ba, saboda ya yi zama da malamai, yana sauraron malamai, kuma yana lura da shige da fice na malamai, yana kuma karɓa. Allah ga tuwan. To mala da wannan halifa yana kishin gide. A halifa a kishin gida, shi gida ai an tsufa. Ta ba ba kishin gida yake ba. To saboda haka lakin iza lazamtahu fil galibi wa qad tafuzu minhu bil adawa, zaka iya dacewa qad a nan littaqalili. Yawa, domin wancan wa qad tafuzu minhu qad ce, amma wancan littakasiri ce. Yawa, waccan qad din littakasiri ce. Idan dai kana lizimta zuwa wajen shekhinka kullum, da wahala ka je baka taho da fa'ida ba. Littakasiri ce. Yawa, in dai za ka je wajen shekhinka, to ba za ka taso ba sai ka taso da fa'ida. To kaga wannan littakasiri ce, amma wannan waƙar tafuzu bil adawa littaqalili ce. Sai da naciya, sai da gazgatawa. Yawa, bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu fal qawmu hadha qalu. Yawa, sai da naciya, sai da ban gaskiya. To shine Shehu Ibrahim yake cewa qad tafuzu minhu bil adawa, kakan iya dacewa ka samu wato yaduwar sirri, shine adawa. Ka san ai likitoci suna cewa yaduwar ƙwayar cuta. To wannan yaduwar sirri, yawwa, wa qad tafuzu minhu bil adawa, zaka iya dacewa da yaduwar sirri, saboda shi sirrin ba wai saurin fitowa ne da shi ba. A'a, ba kamar mutum misalin mai ƙwayar cuta, mai cuta ba ne wanda ake iya ɗauka da an sadu da shi daga mau da kasawa, ba haka ba ne. A'a, wannan wa qad tafuzu minhu bil adawa, to wannan shi yana da wahala littaqalili. Wahiya, ita wannan adawa, wato naƙaltar abu daga mai shi zuwa mara shi, sabitatun, tabbatacciya ce, inda rijali, a wajen manya-manyan mazajen ɗariƙa. In ta bihi, ka kula da kyau, ka kula da kyau. To ita wannan kamar yadda nake cewa da mu, wato man jalasa janasa, wanda ya zauna da wato masu abu zai iya rikidewa ya zama shi. To a nan ne nake ganin ya kamata in yi mana bayani bil munasaba da fahimtar musulunci dangane da wato yaduwar ƙwayar cuta. Kaga a yanzu abin da muke so mu gaya wa kanmu cewa cuta ba ta yaɗuwa. To idan mun yadda cuta tana yaɗuwa, za mu ƙi yadda da rigakafin cutar?
Shi abin da yasa Alkur'ani komai na cikinsa, amma idan ka yi wasa sai ya zama ga magani a gonar yaro amma ba zai iya amfani da shi ba saboda bai sani ba, sai ya nome. Ga magani a gonar yaro sai ya nome, inda ya sani me zai kewayewa zai. To Alkur'ani duk abin da ka sani yana cikinsa. Idan ka ce a Alkur'ani babu rigakafi, to ka gaji yadda Alkur'ani. Idan ka ce Alkur'ani babu rigakafi a cikinsa, to sai a ce ka gaji yadda Alkur'ani. Domin me? Domin shi wanda ya saukar da shi ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abu daidai da tsinken sakace da za a buƙace shi wanda ba mu zo da shi ba. Nikan ba misali da cewa a nan abin da kafin ka fahimci wannan maganar sai ka suranta wani mutum mai hali kuma ya yi wani babban bako. Yaya liyafa a takaita? To amma sai shi wannan da zai shirya liyafan nan duk aka kawo 19 ta arziki, raguna gasassu, kaji soyayyu, waye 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 waye, to amma ba a zo da tsinken sakace ba. Me za a ce da wanda ya shirya wannan liyafar? Ya yi sakaci ko bai ba? Ya yi sakaci, domin ta yi a buƙaci wannan tsinken sakacen, saboda haka ya yi sakaci. To wannan ne fa Allah yake gaya mana cewa Alƙur'anin nan da kuke gani, ma farratna fil kitabi min shay'in, daidai da tsinken da mutum zai yi sakace in yana da buƙata, to akwai cikin Alƙur'ani. Ba mai sakaci ba muka ki zowa da shi, domin abin da ke sakaci, abin da ya kamata ka zo da shi ba ka zo da shi ba, abin da ya kamata ka gabatar ka jinkirta shi, wannan sakaci ne. Ko abin da ya kamata ka jinkirta shi ka gabatar da shi, wannan sakaci ne. To shi ne fa Allah yake kore wa kansa, yake cewa ma farratna fil kitabi min shay'in. Qur'anin nan da kuke gani komai na cikin sa. Ku duba da kyau, za ku samu duk abin da kuke buƙata a cikin Alqur'anin nan. To yanzu ga Shehu Ibrahim ya ce da mu wa qad tafuzu bil adawa, za ka iya dacewa da wato yaduwar sirri. Wahiyar sabit, magana ce tabbatacciya inda rijal, a wajen mazaje na ɗariƙa, fanta bihi, ka faɗaka. To a nan ya kamata mu gane cewa Alƙur'ani in ya zo da uslubi ba da wasa, ba don wasa ya sa ya zo da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, qu anfusakum, ku kiyaye kanku, ma'ana ku yi wa kanku rigakafi. Shine ma'anar ku, ku yi wa kanku rigakafi. ‘Ya'yanka tun suna yara ka sa su makaranta, wannan menene? Rigakafi ne. Tun kana da rai ka rinka yin sallah, menene wannan? Tun kana da sauran kwakwalwarka tana motsi ka nemi ilimi, menene wannan? Duk wannan rigakafi ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ku yi wa kanku rigakafi, ku kadai. Allah ya ce a'a, wa ahlikum, iyalanku ma ku yi masu rigakafi. Ta Halifa, rigakafi ya fito ko bai fito ba?
Tangaran.
Ku anfusakum, ku yi wa kanku rigakafi, wa ahlikum, iyalanku ma ku masu rigakafi. Yo ai saboda cuta tabbas ce, cuta gaskiya ce, saboda haka rigakafi shi ma gaskiya ne. Wutar jahannama gaskiya ce, rigakafi gaba tun ana da cikin hayyaci, tun ba a shiga ba za a yi rigakafinta. Amma idan aka riga aka shiga wutar jahannama, to abu ya ɓaci halifa. To Allah ya kiyaye mu. Abin da yasa ba a so musulmi ya zama dolo, ka zama kai kawai abu falan ɗaya za ka ɗauke shi, to ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da mu likulli da'in dawa'un alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Duk cutar duniya tana da magani.
Wanda ya santa ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Amma akwai an taɓa samun nassin da ya ce daga musulmi kawai za a samu magani? Babu shi. Abinda dai annabi yake cewa da mu, ta dawo ibadallah, bayan Allah, idan ba ku da lafiya kada ku zauna da cuta, ku je ku nemi magani. Dan duk cuta Allah ba zai aiko da cuta ba sai ya turo maganinta. Allah ba zai turo da cuta, wannan magana kun fahimce ta. Allah ba zai turo da cuta ba sai ya turo maganinta. Amma inda gizo ke saƙa, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Larabawa suna cewa dirhamun anfaqtahu fil wiqayati khairun min qintarin anfaqtahu fil ilaji. Ficika wacce za ka ciyar saboda rigakafi ta fi miliyoyin da za ka ciyar saboda wato gina asibiti. Ba sai an kawo ba za a je asibiti? To ficika kawai rigakafi ficika za ka ciyar, amma asibiti ba ficika za ta yi asibiti? In ma ka gina asibitin, malaman asibitin fa, in ka kawo malaman asibitin, kayan aiki a asibitin fa, to kada ka yadda a je asibiti. Musulunci kullum abin da yake gaya wa musulmi, kai musulmi, ya aiki da hankalinka. Kana da lafiya, eh, to kare lafiyarka. Kada kana tsaye ko eh, to kakka bari ka kwanta. Kana tsaye dai ko eh, to kakka yadda ka kwanta. In ka kwanta ta ɓaci. Ya za a yi ka ba kowane abu haƙƙinsa? Inna lijasadika alaika haqqan, jikinka yana da haƙƙi ka bashi. Wa inna lidhaifika alaika haqqan, baƙinka suna da haƙƙi ka basu. Wa inna li zawjika alaika haqqan, matarka tana da haƙƙi ka bata. Wa inna li nafsika alaika haqqan, ranka yana da haƙƙi ka bashi. To wannan ita ce hanyar da zaka bi in kana tsaye ba za ka faɗi ba. In kuma daga zaune ake daddagarawa, to kakka bari ka tuntsira. Wannan zaune din ana harka, to ai ƙoƙari a kare lafiya ta nan. To idan ka karanci musulunci gaba ɗaya sai ka ce rigakafi ne. A to mu zo mana tsarki menene ba rigakafi ba? Wani sirri na Allah, kaga bawali idan ya fito waje sai ya cutar, amma in yana cikin mara ko yana wajen da yake ba ya cutarwa, saboda Allah ya sa wasu ƙwayoyi a wajen, su kuma aikinsu kawai su tsare wannan eriyar gabarin kamuwa da cuta ta zaman fitsari a wajen. Bayan gida idan ya fito ya taɓa wajen fata sai wajen ya kamu da cuta, amma idan yana cikin ciki ba za a kamu da cuta ba, saboda Allah ya sa wasu ƙwayoyi waɗanda su kuma aikinsu suna nan suna aiki na kare cikin gabarin wato wannan ƙazantar ta cutar da fatan ko naman gurin. Suna da wani aiki da aka tanade su, ba yanzu bane, ba yanzu bane. Wannan kawai ɗan so mai taɓi ne. Malamai masu wato takniya kimiyyar musulunci suke cewa idan mutum aikinsu shine idan mutum ya shiga kabari, to waɗannan ƙwayoyin da suke cikin cikin mutum to sai su fir, sai su fito, sai su haɗa jikinsa, dandanan jikinsa sai ya kore. Idan ya kore sai su rikide, sai su zamanto tsutsa. Kafin a ce mutum ya yi mako 3, ba zai wata ba, sai sun cinye duk naman da ke ciki, sai dai su bar kashi. To amma abin mamaki, idan aka tona kabarin ba za a gansu ba, ba za a ga naman ba. Amma su aikin su kenan dama, amma yanzu an aje su temporary a ciki da wajen bawali. Saboda haka bawali idan yana ciki ba zai cutar ba, idan abin nan bayan gida yana ciki ba zai cutar ba, amma idan suka fito sai su cutar. Saboda haka sai aka ce to ai rigakafi. Me rigakafi? Ai tsarki. Alwala rigakafi ce. Ka yi la'akari da ina kake wankewa idan kana alwala. Nan Nan saboda kana da ido kura za ta shiga, hanci kura za ta shiga, baki ka wanke sarkin cakum cakum, nan kuma shi ma ka wanke, saboda da yawa za a ga cewa nan ana barin shi buɗe, da wahala rigar mutane ka gaba ta rufe nan ba, amma nan da yawa za a bari. To saboda haka shi ma a wanke, a shafi kai saboda wato kura, wani ba lalle ne ya sa hula ba. Kunne shi ma kafa ce da take buƙatar security, a ita ma a shafa ƙurar da kenan a fitar da ita. Kafa sarkin take-take a wanke ta zuwa wato idan sau. Wannan duk ba rigakafi ba ne? Sallah rigakafi ce. Ma'anar sallah rigakafi ce shine al'ulama'ul fanniyun, malamai masu ilimi na motsa jikin ɗan adam, ujubu, sun yi mamaki da suka yi tsanyi, suka yi la'akari na lankwashe-lankwashe da lauye-lauye da salon yadda ake miƙewa a duka a sallah. Suka ce wannan abun ba tsarin ɗan adam ba ne, don hikimar ta isa duk wata gaba a jikin ɗan adam sai an yi salon da sai ta motsa, saboda mai rigakafi ga barin sandarewar jiki, rigakafi ga barin kamuwa da cuta ta rashin motsa jiki. To kaji an ce mu yi bol? Kaji an ce musulunci ya ce ka rinka gudu? Eh? To amma waɗanda ba su da sallah su ne za ka ji sun kirkiro bol, sun kirkiro gudu, sun kirkiro menene, ƙwallon tennis, ƙwallon waye. To ai ba su da sallah, ba su da sallah. Saboda haka wanda ba ya da sallah dole ya kirkiro wani motsa jiki, amma babu motsa jikin da ya kai ga sallah. Saboda haka musulunci gaba ɗaya in ka karance shi wato rigakafi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa jazimin khalidul jazma ta jazamu. Kana son ka kamu da kuturta? To ka je ka cuɗanya da kuturu. Hadisi ne, khalidul jazama ta jazamu. Kana son ka kamu da cutar kuturta? To je ka cuɗanya da kuturu. Kaga ashe cuta tana tasowa daga mai ita ta fada wanda bai da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya auri wata mace. Dama na taɓa tuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya gaya mana akwai mace 33 manzo Allah ya nema. To wa'annan 33, 11 ne suka tare a gidan annabi, ma'ana suka zama matansa. Ragowar wani abu yake faruwa auren sai ya lalace tun kafin a tare. Na sha kawo mana misalin su, irin su kissar, ina san ba za a manta da ita, Farra'u binta Hakim. Ina san ba za a manta da kissar ta ba ko Malam Bashir ko? Farra'u binta Hakim, ina san daga ciki ita ce tafi shuhura, wacce a wa zan latsa ne a nan. Malam Bashir, na ga kana abin nan, kila ka riƙe da ita ko? Wacce su sayar na Aisha da Hafsatu suka ce to yanzu annabi haka zai mana wannan lamari? Yaushe annabi ya gama da Qurayshawa? Yaushe ya gama da Qurayshawa zai tsallaka wasu Laraba? To ai nan gaba ma ƙwace mana shi za su yi. Kin ga Hafsatu, kin san abin da za mu yi? Wallahi mu shirya mata yadda za ta bar gidan nan. To Aisha, ya za mu ki banni, ni na san yadda zan yi. A'a, Aisha ta zo ta ce annabi ashe aure aka yi? Ce ai aure ne Aisha. Kai aiko abu ya yi kyau, abu ya yi kyau annabi. A yau za ta tare ko? Ce ai Allah da yau zai za ta tare. Kai abu ya yi kyau annabi. To ai ina ganin annabi ni dai ina neman izini zan yi mata ƙunshi. Hafsat ta ce a to in haka ne ni ko zan mata kitso, ni zan mata kitso. Shikenan. A ita ce kuma almashiru Fara'u binta Hakimi ce ha? Ko Jariyatul Kindiya? To a dai bani dai. Eh, Jariyatul Kindiya ce. To shikenan, Jariyatul Kindiya ce ko Farra'u binta Hakimi? Ya yi kyau. To zan yi tambaya mana. To ita Farra'u binta Hakimin zan yadda da kai, amma sai ka kare bayanin ka. Ita Farra'u binta Hakimin wani abu ya faru a kanta mai kyau, menene?
Sai ta faɗi ta mutu. Yayi yayi haka da ke so, yayi kyau. To shikenan, wannan kun ji Jariyatul Kindiya ce, ita ce wacce da Annabi ya aure Aisha da Hafsat suka ce yanzu haka za mu bari Annabi ya auro wasu har ya gama da Qurayshawa, to ai nan gaba ƙwace mana su za ƙwace mana shi za a yi. To shikenan, da Aisha ta faɗi wannan, Hafsat ta faɗi wannan, ke Jariyatul Kindiya sai kika ga kin shigo gida da kafar dama. To wannan kishiya ta ce za ta maki ƙunshi, wannan kishiya ta ce za ta maki kitso, ba za ta maki kunshin ko yawa. To ai sai ta ga kamar ta shigo gidan da kafar dama. To shikenan, sai take cewa to Aisha, ku ne kuka yi zama da Annabi, to kuma me ya kamata in ma Annabi saboda ni ma in dan samu yan fada, tunda an san dai ba za a cin muku ba. Sai Aisha ta ce anya Jariyatul Kindiya ma gaya maki kan mu je mu gaya miki ƙwace mana fada. Ta ce a ai taimako na za a yaushe na zo gidan. Sai Aisha ta ce to shikenan, kin san abin da Annabi ke so? Ta ce a'a, ni ban sani ba, shi ne ke so a gaya man saboda ni ma dai in zauna da shi lafiya. Ya ce to Annabi yana shigowa ɗakin ki ce a'udhu billahi minka. Abin da yake so kenan, shi ya fi so. Anya ba za ki ƙwace mana fada ba, anya Jariyatul Kindiya wannan ɗaukar kafa taki. Shi kenan, ta ce to na gode. Annabi yana shigowa ɗakin Jariyatul Kindiya sai ta ce a'udhu billahi minka. Manzo Allah ce kin nemi tsari da babban abu, baiwa Allah, me ya faru? Ta ce a'udhu billahi minka. Manzo Allah ya ce to shikenan, harkar nan ba za ta yi ba, kowa gidan ku na suke ki. Ta ce la ilaha illallah, za ka ce Aisha abin da ta shirya mai.